To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ne ga mu a filin wasa da ke birnin Shehu, jihar Sokoto, tsakanin wato Kaddara Autan Ɗan Bunzan da kuma Shagon Wuta-Wuta. Masu kallon mu, mai bakin wandon dai shine Shagon Wuta-Wuta daga ɓangaren, wai mai bakin wandon shine Kaddara Autan Ɗan Bunzan daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Kaddara Autan Ɗan Bunzan dai ya hallaka. Kun dai ji abin da Baba Abdullahi yake faɗa. Wallahi Kaddara dai ya lafta mai hannu, wallahi ya hallaka shi. Nan kuma wasa ne ya haɗu tsakanin Dogon Autan Mamman da kuma Kamal na Wuta-Wuta. Mai bakin wandon shi ma shine Dogon Autan Mamman ɗin daga ɓangaren Jamus, arewa kenan masu kallon mu. Mai barin wandon kuma shine Shagon Wuta-Wutan daga ɓangaren wato Gurumada. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To Dogon Autan Mamman ɗin dai hari yake kai wa Kamal ɗin, amma Kamal ɗin ya iya bashi dama, ya lafta mai kafa, sai dai Kamal na Wuta-Wutan ya cinye. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi Dogon Autan Mamman ɗin dai nema yake. To alƙalin wasa ya ce a sha ruwa. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin Kamal na Wuta-Wutan da kuma wato Dogon Autan Mamman ɗin. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ana cewa targaɗe raunin dambe, Allah ya tsare. An riga da an shiga. Ɗan wasa sun haɗa nuna karamci, sun haɗa wasa, wasa mai kyau, wasan dambe.
To ga dai wannan wasa nan tsakanin Kamal na Wuta-Wutan da kuma Dogon Autan Mamman ɗin masu kallon mu. Wato Kamal ɗin wa da ƙani ne masu kallon mu. Eh, shi mai farin wandon kenan. To ga dai wannan wasa nan. Akwai Salim na Wuta-Wuta wanda yaya ne a gurin shi Kamal ɗin. Dukkaninsu dai gurmaɗoɗi ne, amma ga shi nan Dogon Autan Mamman ɗin yana nema ya buɗe mai wuta. Wallahi ga dai Dogon Autan Mamman, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Dogon Autan Mamman ɗin dai ya kashe Kamal na Wuta-Wutan. Kamal na Wuta-Wutan yana mamakin wannan kisa da aka yi masa. Eh, ga Dogon Autan Mamman ɗin nan ya tafi gurin Baba Ɗan Moyi zai kewaya da shi.
Ce ba Ali, na koma na faɗa ma Ali, in dai ina ganin ka kana kallo na, wallahi Ali ba ni tunanin komi daga mutuwa sai tsuwa. Ali, sai yau da gobe ta yalinta gajeren maganin dogaye. Wai ko ka kwanta tsohuwa ta kai ka. Na koma na faɗa ma Ali, ka san wurin bugun dogaye. Ali, ka san wurin bugun guntaye. Ali, Allah bugun wuya suka shakka. Allah yaro ya sha bai yi kama kan baba. Shin da kun kwana da mutuwa na waɗa da kayi ko da ya haɗu ka dinga wasan kalu. Ali da Ali ya kasa suna ɗaya ku.
To masu kallon mu, Ali Ɗan Shago kenan a gaban wato Baba Abdullahi Ashafa masu kallon mu, ya shigo birnin wato jihar Sokoto.
Ya Duba shaho.
To masu kallon mu, bacin an gama damban wato shi Kamal na Wuta-Wutan da wato abokin wasansa Dogon Autan Mamman, sai ga wasa ya haɗu tsakanin Dogon Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da kuma wato Ɗan Gado wanda ake wa laƙabi da wato Bahagon Washa, wanda ake wa laƙabi da Ɗan Gado na Gurmaɗa. E, mai baƙin wandon kenan masu kallonmu.
Shi ɗan gado ne, domin wato damban ma ya gaje ta ne gurin mahaifinsa da kuma kakansa. Kuma yana ɗaya daga cikin wato gwanaye a dai wannan gari na jihar Sokoto a ɓangaren Gurmaɗa. Mai baƙin wandon kenan masu kallonmu. To, ga dai wannan wasa nan, shi kuma Dogon Alasan ɗin shine mai farin wando daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To, kuna dai ji Baba Abdullahi Ashafa yana yi mai waƙarsa. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, to masu kallonmu, to masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, tsakanin ɗan Bahagon Washan da kuma wato Dogon Alasan ɗin. Alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. Shi ma wannan wasa an ƙara dawowa turmi na biyu tsakanin shi ɗan gado ɗan Bahagon Washan da kuma Dogon Alasan ɗin masu kallonmu. Kada ku manta dai Dogon Alasan ɗin shine mai farin wando daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan. Amma Dogon Alasan ɗin yana nema ya buɗe mai wuta masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
Dogon Alasan kai, gane dai, ga sana ne, gane dai.
To an dai zo bakin iyaka, ga dai wannan wasa nan tsakanin Dogon Alasan ɗin da kuma ɗan Bahagon Washan.
Gane dai, abin ba daɗi, na ba da kawa.
To ga dai wannan wasa nan.
Da shagon Washa ana ciwa.
To masu kallon mu, wallahi Dogon Alasan ɗin yana nema dai ya buɗe wa ɗan Bahagon Washan wuta, sai dai ɗan Bahagon Washan yana ta cinye wannan buga-bugai da ake mai. Wallahi masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Dogon Alasan, wallahi Dogon Alasan yana nema ya kai shi. Dogon auto ɗan Bahagon Washa ya cije, wallahi tallahi ya cije, ya cinye wannan buga-bugai da ake mai. To masu kallon mu, wallahi an yi bakacen 'yan banza tsakanin Dogon Alasan ɗin da kuma ɗan Bahagon Washan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu tsakanin Dogon Mamman ɗan San Inna da kuma wato Ice Shagon Idin Gurmaɗa. Mai jan wando gajere shine Ice Shagon Idin Gurmaɗan daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Dogon kuma mai gashi a ka shine Dogon Mamman ɗan San Innan, Allah ji kanshi da gafara, daga ɓangaren wato arewa, Jamus kenan. Mutanen su Alhaji Babangida Asaba a bari kenan da mutane kuma wato iyalan su Alhaji Tukur Sokoto, su Alhaji Bashir Operation Manager, irin su Kalan Baina. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Dogon Mamman ɗin dai sai lafta mai hannu yake yi. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Dogon Mamman ɗin dai ya hallaka wato ice Shagon Idin Gurmaɗan masu kallon. Shi ma dan man Shagon Bahagon Alkawojin da kuma Fesal na Dogon Auta an ƙara dawowa turmi na biyu masu kallon mu. Ayya! Wallahi bai kai ba, wallahi bai kai ba. Wallahi mun ɗauka ya kai, ashe bai kai ba masu kallon mu. To, ga Dai wannan wasa na an ci gaba da fafatawa tsakanin Shagon Bahagon Alikawoji da kuma Fesal na Dogon Autan masu kallon mu. To, an dai kusan zuwa bakin iyaka masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an zo dab da bakin iyaka, wato ƙarshen buhu kenan.
Ko da mai awon gari ne gurmada. A gurmada ko da mai awon gari ne na wanda ya je gani ya shaida. Ga faɗa ne shagon ba dan
Eh, eh. To masu kallon mu, ga dai Bahagon Alikawoji nan ya tari Aliyun Ɗan Shago, sai dai shi Aliyun Ɗan Shagon, wato su Autan Sani Gidan Ɗan Kande su Dogon Mamman sun tara wannan dambe. To masu kallon mu, Alin Ɗan Shago dai, wato Baba Ɗan Moyi ya dai taso shi, amma dai madambata an yi ca a kansa. To masu kallon mu, Alin Ɗan Shago dai,
Da su za su dambe. Da malakawaji da
Alin Ɗan Shago dai an ɗauko waƙarsa, sai dai madambata sun yi ca a kan shi masu kallon mu. Bari dai mu ga yadda za ta kasance a birnin Shehun jihar Sokoto masu kallon mu. To, ga kuma waƙar Sarki Garkuwar Cindo nan an ɗauko shi ma masu kallon mu. To, ga dai sakwara nan yana nema ya tare shi, sai dai ko kallon shi bai yi ba.
A damben sakwara na ɓannan suna tun da bai ya kai da a gudu ya kai wuri ya aiki. Alherin da ka yi na gode.
Sarki mai tuta uku kenan, wato ga dai masoya nan sun zo suna ta yi masa liƙi masu kallon mu. To, ga nan kuma wasa ne ya haɗu tsakanin Bahagon Zayyanu da kuma Bahagon Biyin Sama'ila Babba. To, dukkan alamu kamar rago-rago za a yi. To, ga dai wannan rago-rago nan an zo an haɗe masu kallon mu tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma wato Bahagon Zayyanu.
Shata.
Ka san wanda an bar.
Garkuwancin da kai ma ka naɗe hannunka. Eh, duk ya ƙare, a yi wani bura uba a yi ta cike.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Ciyaman Tambola yake faɗa akan Musan Ali Kanin Bello je naɗa hannunsa za a yi damben gasa.
Mu kai ba ta kai. Aha. Kai da kai.
To ga dai wannan rago-rago nan tsakanin wato Kifi Musulmin Nama kuma ɗan ƙarami ɗan maraƙi mai ganganci na Gurmaɗa, wato Bahagon Zayyanu da kuma Bahagon Biyun Sama'ila Babba.
Wani ka ci ba kai na abu. Kana tamin.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Bahagon Zayyanin da kuma Bahagon Biyun Sama'ila Babban. Gashi nan ana bakacen 'yan banza masu kallon mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya salamun lahi. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Bahagon Zayyanu. To gashi nan dai an ci gaba da fafatawa. Wallahi ba a bar wannan rago-rago ba, an ci gaba da fafatawa tsakanin Bahagon Biyun Sama'ila Babba da kuma wato Bahagon Zayyanin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To, wallahi Bahagon Biri an ɗauko mai waƙar mai gidansa ya haukace masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi iyalan Tanko daraktan magina ne, gashi nan zuciya ta ɓaci. To masu kallon mu, wallahi tallahi yana jin wannan kiɗa ji yake yi kamar ya zaburo wuyansa ya karye. To, Baba Abdullahi daidai ya haukata su. To alƙalin wasa ya ce a sha ruwa. To, Baba Abdullahi dai ya hargitsa Bahagon Zayyanin masu kallonmu.
Mai sarkin yaƙi, mai sarkin yaƙi, mai sarkin
To, mai girma wato Alhaji Tukur an bursa da kashi ankari da kuma Tukur Sakkwata, kun dai ga gwanin naku masu kallonmu, wato Bahagon Zayyanu. Ga Baba Ɗan Moyi nan ya tafi da Dogon Mamman ɗin, wato zai kewaya da shi masu kallonmu, sakamakon ya hallaka wato Ice Shagon Idin masu kallonmu. Wallahi Dogon Mamman dai ya hallaka Ice Shagon Idi, ya sa shi ya yi zaman raƙuma, ya je lahira ya gano ana ɗan wake a tsaye, ya je ya dawo. Gashi nan Babu Ɗan Moyi yana kewayawa da shi a birnin Shehun jihar Sokoto masu kallonmu. Mai girma Yariman Hiliya, ga dai gwanin naka nan, wallahi ya hallaka Dogon Mamman, ya hallaka Ice Shagon Idi masu kallonmu. Aliyun Ɗan Shagon kenan, da dukkan alamu gashi nan ya ɗaura hannun shi zai fafata wasa a dai birnin Shehun jihar Sokoton, gashi nan ya ɗaura hannu. Yes! Masu kallon mu, sarki mai tuta ukun kenan, wato Sarki Garkuwan Cindo, gashi nan dai wato yana shirye-shiryen ɗaura hannunsa sakamakon fafata wannan wasa da za su yi da shi da Musan Gyalangen, wato Musan Ali Kanin Bello.
An ɗauka. Kai ba hago, wani ba hago.
To masu kallon mu, don haka dai ku biyo mu dai mu kalli yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa a birnin Shehu jihar Sokoto. Nan kuma gefe na Alhaji Muntari kenan.
Wanda duk wata yi a neman mota isa ta wanda ta. Wanda duk wata yi ta. Wanda ba ta yi
Ba ana kasa wannan ba, amma an ce kulli kar ka sa shi a mai. Ba ana kasa ba.
To masu kallon mu, alƙalin wasan ne dai yake magana akan zaren da ake ɗaurawa, wato kar a sa mai ƙulle-ƙulle a jiki. Shi kuma Musan Ali Kanin Bellon ya ce a je a kama zare kowane iri ne ma ya saka masu kallon mu. Amma gashi nan dai yana ci gaba da ɗaura hannun nasa masu kallon mu, wanda za su fafata wannan wasa da shi da wato sarki mai tuta uku, wato Sarki Ali Kanin Bellon, wato Sarki Garkuwar Cindan masu kallon mu. Wannan wasa shine na farko wanda shi Garkuwar Cindan wato zai yi da mutum uku. Wannan shine na farko masu kallon mu. Bayansa kuma ga ciyaman nan na Jamus na wato arewa na jihar Sokoto ya tsaya a kan shi. To masu kallonmu, ga Alhaji Babangida a saba a bari, ga kuma Bukar ɗin Kaduna, wato wannan wani sufan ne, wato ɓangaren kudu da kuma ɓangaren Jamus. Ciyaman na kudu kenan na jihar Sokoto da kuma mai ruwa da tsaki na ɓangaren Jamus, wato Alhaji Babangida wanda kuke ji a saba a bari a birnin Shehun jihar Sokoto, masu kallonmu. To masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai Musa Ali Kanin Bello nan ya je bayan fili bayan ya yi shirin wannan fafata wannan wasa da za su yi da shi da wato Sarki Garkuwar Cindo. Mai girma Yariman Hiliya, ga dai gwanin naka nan, wato shi Musan Ali Kanin Bellon, masu kallonmu. To masu kallonmu, sarki mai tuta ukun kenan, gashi nan ya ɗaura hannun shi, ya kuma ƙoƙarin ana saka masa beza sakamakon wannan fafata wannan wasa da zai yi. Masu kallon mu, wasa uku wato shi sarki mai tuta uku, Sarki Garkocin da zai buga yau ne, zai fara buga na farko, wato da shi da Musan Alƙanin Bello. Abubakar Kalambaina da kai da Alhaji Bishir Operation Manager da Tukur Sokoto da Aminu Fansi, ga dai gwanin naku nan kuma da Alhaji Yahaya Uba Uba Kashi Ankari Tukur Ambursa, mai girma Dr. Alhaji Babangida, wato ciyaman na Gurmaɗa na jihar Sokoto, ga dai gwanin naka nan kai ma, wato Sarki Garkuwar Cinda. Alhaji Kan Mafari da kai da wato Nasiru Wamboyi da kuma wato mai girma Yariman Jiliya da irin su Iliyasu Jamus da kuma irin su Alhaji Zurmi da kuma ire-iren su wato Abubakar Sokoto, ga dai gwanin nakuna, Musan Alƙanin. To masu kallonmu, ga waƙar Baba Abdullahi a nan ya ɗauko waƙar Sarki Garkuwar da sarki mai tuta uku.
Gajeren maganin dogaye, sarki bakin mu kiɗi sai waƙa. Sarki bakin mu kiɗi sai waƙa. Wallahi aure mai kai.
Baba Abdullahi a shafa dai ya ɗauki wato gangar yana bugawa da kansa, masu kallon mu.
Ni a ɗan ɗan Garba ɗan uwan Ibrahim.
A Qur'ani na ka sani haka dan bura uba na kai sa.
To sarki mai tuta uku kenan, masu kallon mu. To masu kallon mu, shi ma Musan Alƙanin Bello, ga Baba Ɗan Moyi nan ya ɗauko waƙarsa, masu kallon mu. Mai girma Yariman Iliya Alhaji Baban Gida Asaba a bari, ga dai gwanin naku nan, wato Musan Alƙanin Bello. To ga kuma waƙar sarki mai tuta uku nan, Sarki Garkuwar Cinda.
Sababin da ya ci alƙalin Bello bai bari kan Musa ya ne. Sababin da ya ci baban 'yan sanda bai bari kan Musa na san.
To masu kallon mu, wallahi Sarki Garkuwar Cindo dai mun ga kamar ma ya canza kala. Ku biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai kasance a birnin Shehun jihar Sokoton, masu kallon mu.
Wannan dambe dambe ne na testing ability naka. Masu cewa sarki ya yi kwana da masu cewa sarki ya kwanta, to shi ne sa an ka samu sarki uku. Ina ɗa Aliyu Zaki? Ina ɗa Aliyu? Ɗa Aliyu Zaki wura uba. To ga giwa arewa, ga giwa wura uba arewa, ga mai ƙarfi.
To masu kallon mu, Allin ɗan shagon kenan a birnin Shehun jihar Sokoto.
Ka gaida Gurmaɗin Sokoto, ka gaida kowa da kowa. Ni na san kai sarki ne mai tuta ɗaya, mai tuta biyu, mai tuta uku. Akwai wani shege kai garkuwa kai Musa. Na faɗa ma duniya kai ɗai an da record, kai ɗai ka shiga Gurmaɗa kai wata guda ka buge kowa saura sarki.
To masu kallon mu.
Ni wata shekara 4 ina da ɗan damben ga.
Aminu, Aminu, yawwa.
To jama'a, Allah ba mu rabo sa'a. Kowa kashe ₦200,000.
To, ga dai Musa nan Alin ɗan Shagon ya kira shi, masu kallon mu.
To, wannan dambe za a yi shi turmi uku. Idan aka samu nasara turmi guda, ta ƙare. In ba a yi nasara ba, bayan minti 3 za a sha ruwa.
To, kun ji abin da ciyaman na Young Traditional Boxers yake faɗa.
Dambe na maturity, waɗanda waɗanda na san darajar dambe, waɗanda na san ƙa'idodin dambe. Ladies and gentlemen, it is a history that has never ever been done. I make myself so humiliated. I accepted so many challenges to make sure this happened here in Sokoto. Between Sarki Garkuwar Chindo, who is the king, a yellow from Gurumada with yellow attire. Musa
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin dai.
It's a battle of feeling and a battle of conspiracy between Arewa and Gurumada. Ladies and gentlemen, Garkuwan Chindo is yellow, who is small and little with yellow attire. Musa is bald, big and bold.
Kun dai ji ciyaman Tambuwal yana harshen Turanci.
Is very, very important in the history of the mafia in Nigeria. Ladies and gentlemen, we are here in Sokoto trying to make a history, another history in the history, out of history, to make a history in the making of history. Kai malam, da Allah ka kashe mana waya ka ba. Babu dole sai ka ɗora. To, don haka dambe ake yi na naira dubu
To, alƙalin wasan dai ya tsaya kai da fata yana kallon wannan wasa, masu kallon mu.
Ba a taɓa buga shi ba. Wannan damben shi ne dambe na farko da an ka taɓa buga kuma a jihar Sokoto a gidan Tambuwal. Don haka Musa ya shiga Gurumada, ya yi wata ɗaya cikin Kebbi, ya zo saƙo da ko'ina, duk wanda a Gurumada ya san Musa. Amma sai ni ga cewa ƙarya na Musa bai history ba sai ya haɗu da sarki. Sarki, kaga ya canza dambe. Musa, kai ma ka canza dambe. Amma ka sani, wallahi in ƙwalmin hannun da ya hauka.
To masu kallon mu, kun dai ji ciyaman Tambuwal ne yake ta magana cikin harshen Turanci da kuma Hausa.
Kowa na siya wani, kowa na kana.
To masu kallon mu, gashi nan dai an haɗe tsakanin Garkuwar Cindan da kuma Musan Alƙanin Bello, masu kallon mu.
Ɗan Aliyu ya ce kada ka hau, ɗan Aliyu ya san shi, ya ce kada ka hau. Gurma da an yi shi, arewa an yi shi. Wani abu.
To, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare, masu kallon mu, tsakanin dai Sarki Garkuwar Cindan da kuma Musan Alƙanin Bello. Wannan wasa dai ba a taɓa haɗuwa ba a duniya sai a wannan rana a kuma jihar Sokoton, masu kallon mu. Damba ne na kusan ₦200,000.
Uwansu ɗai, ubansu ɗai, shi ya rena Gurmaɗa, ka ci ɗaya, ka ci biyu, ka ci uku.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Sarki ya shiga ba daidai.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Sarki Mai Tuta Uku da kuma Musan Alƙanin Bello.
To, a sha ruwa. Kowa ya ji wani, kowa ya taɓa wani.
To, an dai yi wasa, an yi minti 3, masu kallon mu, amma dai kowa ya ji kowa. Masu kallon mu, bayan ciyaman na Young Traditional Boxers Association Sokoto State of Nigeria ya yi magana a harshen Turanci, an kuma yi turmi na farko, an ƙara dawowa. Wato ga dai Baba Ɗan Boyi nan ya ɗauko waƙarsa yana yi wa shi Sarki Garkuwar Cinda.
Ba garkuwa ba, na alwar saura yau ko in ka raga shi bai. Musa yau da ka raga shi bai ya ƙarya yaro ya sha bai.
To, Musan Alƙanin Bello kenan, shi ma Baba Abdullahi Ashafa ya ɗauko waƙarsa, gashi nan za a koma turmi na biyu.
To, ga turmi na biyu nan ana nema a dawo tsakanin Musan Alƙanin Bellon da kuma wato Sarki Garkuwan Cinda. Gashi nan an dawo haɗari na biyu, masu kallon mu.
Mun dawo zagaye na biyu tsakanin Musa ga ɗan Aliyu can na faɗa ma ya san abin da annan yau ba Sarki Garkuwar Cindo.
To, masu kallon mu, Wallahi an ƙara dawowa dai haɗari na biyu tsakanin Musan Alƙanin Bellon da kuma Sarki Mai Tuta Uku.
Sarki yaƙi. Shi ne sani baka test of ability.
English.
Ina so in yi proving arewa, ina so in yi proving kudu da Gudu Maɗa cewa Sarki Garkuwar Cindo yana nan da rai ne.
English.
We are into the second round of the game, ladies and gentlemen. It is taking place at Giginya Memorial Stadium, Sokoto. This is one of the match of history which has never happened. It happens today between the king, Garkuwan Chindo of Gurumada, and Musa Ali Kanin Bello of Arewa. Musa Ali Kanin Bello is coming. He is coming. Garkuwa is trying to tell him, come on, multiple.
To, masu kallon mu, wallahi sarki ya shige shi.
Kowa ya taba Musa, ka gane, ka mance.
To, wallahi sarkin dai shi ma Musan ya taba shi, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Musan Alƙanin Bello da shi da Garkuwar Cindan, masu kallon mu.
Dan ya koma normal. Sarki ba a kuma in kuna so sarki ya faɗi. Bayewa sarki shi haɗu gaban talaka ne. Ka Musa, ka Musa, wannan time ne gare ka. Ka
To, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Ka ci sarki saurawa.
To, masu kallon mu, wallahi Garkuwar Cindan shigar shi yake, Musan kuma yana ƙoƙarin ya tabbata mai hannu.
Ko jiya na faɗa muku a YouTube, na faɗa ma mutanen Najeriya, wallahi dambe bai ce komi ba. Wannan dambe bai da alƙibla. Wannan dambe sai an tashi.
To, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare, masu kallon mu.
Da shi da sarki na biyu. Sarki da shi da sarki na biyu.
To, Ga dai Musan Alƙanin Bello nan an dawo an zo bakin iyaka.
Ba ni busa ba tana tsawa. Damben gasa ne, ka yi tsaye.
To, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Wallahi Musa Alƙanin Bellon alamu muka gani kamar ya gaji, amma dai Sarki Garkuwar Cindan ya ƙyale shi, dan da wani ne da ya shige shi.
Ina ciyaman na arewa? Ga shi nan suna kuka. Ciyaman na arewa na kuka. Ciyaman na Gurumada na kuka.
To, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Na wannan wasa wanda ake buga, Aminu, in lokaci ya yi ka dusa muna. Second ba time ba ne da Allah. Sai second, 10 second ba time ba ne. In an wuce 2 minutes aka kai 2:30 a dusa. To.
Masu kallon mu, ga haɗari na biyu nan dai an ƙara dawowa tsakanin Sarki Garkuwar Cindan da kuma wato Musan Alƙanin Bello.
Da shi da Garkuwar Cindo.
To, ga dai wannan wasa nan.
Kai, kai Musa, sarki haka ya.
To, masu kallon mu, wallahi sarki ya lamta mai hannu, Musan yana ja da baya, masu kallon mu.
Kai sarki, kai, a ce da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, masu kallon mu, wallahi wannan wasa dai ya ɗauki lauya. Gashi na an dawo haɗari na ƙarshe, amma Musa dai ya tafi ya dawo.
Ka sani sarki, ka samu sama.
To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wallahi ga dai wannan wasa nan.
Jama'a, ana dambe.
To, Alai Tukur Sokoto, wallahi da kai da ciyaman Aminu Fansi da Jabiru Sada da Dr. Baban Gidan Gurmaɗa da DPO kan Giwa da Almanaja, wallahi tallahi da kalan bai da Alhaji Bashir Operation Manager da Alhaji Tukur Sokoto da wato Bashir FKD da Yusuf Yalo da Agwago da Isa Yari da Abu Fari, wallahi ga dai gwanin naku nan. Kai kuma Allah ji kan mafari, wallahi ga gwanin naku nan. To, masu kallon mu, ayya ya masu kallon mu, Allah ji kan mafari da wato Asaba a bari da Alai Zurmi, ga dai gwanin naku nan da Alai Nasiru Wamboyi da dai irin su wato Iliyasu na Jamus. Ga dai gwanin naku nan, wallahi ya hallaka Sarki Ali Kanin Bello. Masu kallon mu, ga shi nan masu kallon mu. Wallahi Sarki Ali Kanin Bello dai, Sarki Garkuwar Cindo ya je lahira ya dawo. Kai, ga wannan. To, ga Alai Zurmi nan ya zo kira shi, ga kuma Abubakar Sakkwato, duka dai sun kira wasu Musa Alƙanin Bello suna yi mai magana. Wayannan masu ruwa da tsaki ne na ɓangaren Jamus, wato na jihar Sokoto. Masu kallon mu, ga woman leader nan, Hajiya Amina, woman leader Hajiya Amina kenan, ta zo ta ba shi kuɗi. An gyara mana. Da Allah ku gyara mana. To, ga dai Musan Alƙanin Bello nan a tsakiyar masoya a jihar Sokoto, masu kallon mu. Alhaji Baban Gida Asaba a bari, mai girma Yariman Hiliya, kun dai ga gwanin naku masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko ma mutuwa ina.
Masu kallon mu, Alhaji Baban Gida Asaba a bari kenan. Kai Musa, eh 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 eh. Zagayo nan. To, ga dai Musan Alƙanin Bello nan a gaban Alhaji Baban Gida Asaba a bari. Masu kallon mu, za ku ji magana daga bakinsa. Alhaji Baban Gida, me za ka ce da wannan wasa wanda wannan yaro naka ya yi nasara ya hallaka Sarki Garkuwar Cindo, ya kai shi lahira, ya gano ana dan wake?
Ai farin ciki bai misaltuwa.
Na'am.
Farin ciki bai misaltuwa yau gaskiya.
Na'am.
Gaskiya. Saboda wannan abin alfahari na. Ce mai ce wani abu.
To.
Ce mana kulawa.
To, Bukar ciyaman na kuɗi ya ce babu ruwansa. Alhaji Baban Gida Asaba a bari kenan.
Saboda an so a yi muna kuwa, alhamdulillah Allah ya kare mu. An ce sarki da saura ne, to sun gane cewa sarki ba komewa. Sarki ya ce.
To, masu kallon mu, mai ruwa da tsaki kenan na ɓangaren arewa na ƙasar Najeriya, Alhaji Baban Gida Asaba a bari. Masu kallon mu, mai girma Yariman Hile kenan, kuma mai ruwa da tsaki na ɓangaren damben gargajiya a harkar Jamus. Za ku ji abin da zai faɗa game da wannan wasa da aka fafata tsakanin Musan Alƙanin Bello da Sarki Mai Tuta Uku, wanda shi Musan Alƙanin Bello ya hallaka Sarki Mai Tuta Uku, ya kai shi lahira, ya gano ana ɗan wake, amma ya je ya dawo. Ranka ɗaya, me za ka ce game da wannan wasa?
Ai ba wani abu zan ce ba, dama mun daɗe haɗa masa garkuwa ya mutu kuma garkuwa ya ƙare. Garkuwa ya yi lokacin sadda ya lokaci ban mai jaya ba, amma wanga lokaci ba nashi na ba. Sannan mun haɗa ma duk wani ɗan guru maɗa ya koma Birnin Kebbi ya karya ba Sokoto ba. Yau ta tabbata wanda a sarkin su ya faɗi ƙasa. Saboda muna cikin farin ciki kuma gaskiya muna wannan yaron murna. Kuma muna roƙo Allah ya ba garkuwar da lahiya.
To, masu kallon mu, mai girma Yariman Hiliyan kenan kuka ji magana daga bakinsa, masu kallon mu. Mai girma.
Yariman Hile kenan yake liƙa wa yaron nasa kuɗi. Masu kallon mu, ga dai masu kallon mu.
Yau shaƙi na wala kwalba guda da
To masu kallon mu, Musan dai Ali Kanin Bellon kenan a dai cikin masoya a jihar Sokoton Najeriya, masu kallon mu. To ga dai masoya nan suna ta
Alhaji Yunusa na hanga. Alhaji Yunusa yana godiya.
To masu kallon.